Daidai lokacin da kotun ƙoli take ƙoƙarin yanke hukunci a safiyar wannan rana, an jibge jami'an tsaro a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano kamar yadda kuke gani, wanda suka tare gaba suka tare baya. Kamar yadda kuke gani, gidan gwamnatin jihar Kano kenan da safiyar wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024, inda aka jibge jami'an tsaro a ƙofar gidan gwamnati kamar yadda idan ku yake gane muku. Wanda a hannu guda kuma aka samu matuƙar ƙarancin fitowar al'umma a faɗin jihar Kano, inda kamar yadda kuke gani hotunan wasu sassa kenan a birnin jihar Kano, inda aka samu ƙarancin fitowar al'umma daga kowane ɓangare kenan, kamar yadda idan ku yake gane muku. Kuma duka wannan yana zuwa a daidai lokacin da kotun ƙoli take ci gaba da sauraron shari'un gwamnoni da dama a Najeriya, ciki har da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tsakaninsa da jam'iyyar APC wanda ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya a zaman shari'ar a wannan kotu ta koli. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.